Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu 'yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyo. A yau bidiyon mu zai bayani ne akan yadda ake canja wa mutane status. Dan ganin yadda abin zai kasance, kawai ku biyo mu. Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka yi muku bayani, bidiyon mu a yau zai yi muku bayani ne akan yadda ake canja wa mutane status. Amma da Allah kafin mu je ga bidiyon, muna roƙon ku ga duk wanda yau ne karan na farko da suka haɗu da wannan channel ɗin, muna roƙon ku da Allah da ku je ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Sannan kuma da Allah a yi share ɗin wannan bidiyo ɗin domin wasu masu amfana. Za mu yi muku bayani ne akan yadda ake canja wa mutane status, kuma sannan su daga bisani a ce su ne suka canja, a ta yaɗa farfaganda ana yi wa mutane ƙazafi. To mun kawo muku wannan bidiyon ne domin ku ankara, so don ku san yadda za ku yi ku kare kanku. Don haka kawai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon tun daga farkon sa ƙarshe. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin. Gashi nan an rubuta Advanced Status. Advanced Status. To bari mu shiga. Kun gani? Gashi nan resume status, saving status, change friend status, gashi nan dai. To yanzu bari mu je kan ainihin abin WhatsApp ɗinmu ku gani. To yanzu anan za mu nemo, sai mu anan za mu zo sai mu shiga status kamar haka, gashi nan. To za mu duba mu gani. Bari mu shiga wannan Nasir Mai Nasara ɗin nan. Shi wannan Nasir Mai Nasara ɗin, bari mu shiga mu ga status ɗinsa me ya ɗora a kai. To bari mu koma mu gani. To bari mu shiga na shi wannan, gashi nan Sulajen Kai. Kamar yadda kuke gani, shi status ɗinsa duka photo ne, gashi nan. To dole zaka bari status ɗin nasa duka su buɗe kafin ka je ka yi aikinka. To yanzu bari mu koma, kun dai ga hotunan da muka gani ko? Bari mu koma shi kan wancan application ɗin. Gashi nan. To receive wannan status, bari mu shiga wannan receive status ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, kun ga duka wannan hotunansa ne, kun gani? Wannan duka hotunansa ne, kun gan su? To sai ka fita, sai ka zo kan wannan na ɗaya, na biyu, na uku, kan wannan na uku ɗin, change friend status, change friend status. Da kun ga wannan duka hotunansa ne. To wane hoto muke so mu canja? Bari mu canja wannan. Wanne za mu sa masa? Bari mu sa masa wannan. Shi ma bari mu canja wannan, sai mu sa wannan. Bari mu canja wannan. Sai mu sa wannan. To bari ku gani, yanzu bari mu koma can kan ainihin WhatsApp ɗin. Kuna gani, kun ga hoton da muka fara ɗora masa? Kun gani? Kun gani? Kun gani mun cancanja masa wasu daga cikin hotunansa. Bari mu sake nuna muku gani. To Kuna gani? Kun ga wannan mu muka ɗora masa? Wannan ma kun ga mu muka ɗora masa? Wannan ma mu muka sa mai shi? So to ta wannan hanyar ne za a canja maka status. Idan aka canja maka status, sai a ɗauki screenshot. Sai a zo sai a dinga nuna ma mutane, sai a ce kun ga abin da wane ya ɗora, kun ga abin da wane ya ɗora, kun ga abin da wane ya ɗora. So da Allah mutane sai a kiyaye, mu ba mun yi wannan bidiyon ba ne domin mu nuna wa mutane yadda za su ainihin yi aiki da wannan abun ba bisa ƙa'ida ba. Mun yi nuna muku wannan bidiyon ne kawai saboda ku ankare, ko da wani zai zo yi muku wani abun da ba daidai ba ne, za ku san yadda za ku kare kanku. Mun gode. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon.